Wannan sirri ne na iza ja'a nasrullahi wal fathu ba, sirri ne na iza ja'a, na biyan buƙata ne, kuma tasrifi ne. Akwai yan uwa masu son tasrifi, eh, sosai da sosai. Akwai wanda ba su jin Hausa ma amma dai suna gane kalmar tasrifi, saboda haka suna biye da mu a wannan channel ɗin. Za ka suka ji tasrifi, to nan da nan za su ce to suna neman translation zuwa ga Turanci yanda za su aiwatar. To wannan tasrifi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yadda aikin yake, kwana 3 ake yin sa. Kwana 3 ake yin sa. Abinda ake farawa shine zaka fara yin sallah ne raka'a biyu, kuma a tsakiyar dare ake yi, ma'ana daga ƙarfe 1 zuwa asuba ake aikin. To kuma kwana 3 ake ana aikin. Za ka yi sallah raka'a biyu da surorin da ka ga dama. In ka idar kana kallon ƙibla sai ka yi istighfari 33, sai ka yi salatu annabi sallallahu alaihi wasallam 33, ko kai as-salatul Ibrahimiyya, ko kai salatul fatih, ko kai goron salati wanda ya samu dai kafa 33. To bayan ka yi wannan sai ka halarto da niyya, ma'ana buƙatar da kake so ka yi aikin a kai. To sai ka karanta, bayan ka halarto da niyyar Allah zan yi aikin nan kan buƙata ta kaza kaza kaza, to sai ka karanta suratul nasr, idza jaa nasrullahi wal fathu zuwa ƙarshe ƙafa 40. Idan ka karanta ƙafa 40 sai ka ɗaga hannu ka roƙi abin da kake so, buƙatunka duk ka faɗa. To bayan ka faɗi buƙatunka sai kuma ka ce Allahumma bi haqqi suratin nasri wa ma fiha min asrarin wa anwarin wa tajalliyatin wa barakatin Allahumma qdi li hajati. Sai ka kuma faɗa buƙatarka. In ka faɗe ta sai ka ce innaka ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'ar yadda na karanta ta ɗin nan za kuma mu rubuta ta a cikin channel ɗinmu na WhatsApp. Channel ɗinmu na WhatsApp, ni ban ganin ka, kai baka gani na. Ni abin da kake gani na posting ɗina, ba za ka ga lamba ta ba, ba zan ga lambar ka ba. Sannan wani kai kana ciki wani bai zai san kana ciki ba. Ba group ba ne. Group ne ko ake ganin lambobin kowa. To wannan ba group ba ne. Ni ban san kana ciki ba, kai ka san ina ciki saboda ina yin posting, amma ni ɗin ba za ka ga lambata ba, ni ma ba zan ga lambar ka ba. Wanda kurum zan san suna ciki su ne wanda nake da contact ɗinsu, na yi saving ɗin number su, to ni zan iya ganin cewa suna cikin group ɗin nan. Amma wanda duk ban da contact ɗin shi, wallahi ba zan iya ganin shi ba, ban san yana ciki ba, ban san ya shiga ba. Saboda haka guri ne na security, ba guri ne da kake tsoron ko wane zai ganka ko kai ma zaka ga wane ba. Wannan ba wanda zai ga wani. Yauwa, ba wanda zai ga wani. Ni ma ba za ka ganni ba, za ka ga lambata ba. Za dai ka ga posting ɗin na yi, amma ba za ka ga lambata ba. Saboda haka kowa ma ba za a ga lambarsa ba. Ni kaɗai nake iya ganin wanda na yi saving ɗin lambar su. Saboda haka a shiga ciki sai za a ga wannan addu'ar a rubuce insha Allahu tabaraka wa ta'ala. To bayan ka yi ta sai ka cika da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. To kwana 3 za ka yi kana wannan aiki. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.